Majalisar Malaman Najeriya ta kirayi gwamnatin tarayya da ta sauke shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC bisa zarginsa da nuna ɓangaranci a kan maganar addini. Tun da farko dai, shugaban Majalisar Malaman ta Najeriya, Dr. Bashir Aliyu Umar, shi ne ya yi wannan kira, inda ya ce ya kamata 'yan majalisa da kuma Majalisar Zartarwar Najeriya su yi gaggawar tuɓe wannan mutumi bisa nuna goyon baya ga ya yi a kan maganar da ake yi na zargin yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Inda malamin ya musanta hakan, inda ya ce bai kamata wanda yake da wannan babban muƙami a Najeriya ya nuna bambanci ko kuma ya nuna son rai a cikin maganganunsa ba. Tun da farko dai, a cikin wani saƙo da shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ya aika, inda a cikin wasiƙar ne ya tabbatar da cewa tabbas ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya ba tare da laifinsu ba. Sai dai wannan magana ta harzuƙa majalisar ta malamai, inda ta nemi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da kuma majalisun tarayya da na dokoki da su yi gaggawar tsige wannan mutum.
Akan haka ne muka yi kira kan cewa lallai gwamnati ta cire shugaban hukumar zaɓe, saboda ya fito ya nuna kan cewar yana da ɓangaranci akan sha'anin da'awar kisan ƙare dangi da aka yi. Ya tabbatar da wannan da'awa. To a matsayinsa na jami'in gwamnati babba, ya zo ya ci karo da abin da gwamnati ta kore. Saboda haka wannan zai zamanto nau'i ne na cin amanar ƙasa. To kuma shi zaɓe yana so ya zamanto mutane sun yarda, sun gamsu da kan cewa wanda aka sa a ƙolin sha'anin zaɓe ya zamanto zai yi adalci. To rashin adalcinsa ya bayyana a cikin wannan. Abin da ya kamata ya yi shine ya yi murabus. In kuma bai yi murabus ba, gwamnati ta yi masa murabus. Saboda duk abin da za a zo a yi na zaɓen nan, wannan zai sanya rashin aminci a cikin zukatan mutane. Gaskiya har yanzu muna nan akan bakanmu, saboda shi shugaban hukumar zaɓe bai taɓa fitowa ya musanta kan cewa wannan abin da ya ba haka ba ne. Yana nan akan maganarsa, akan ikirarinsa, bai ma ga kan cewa wannan abu ne wanda yake zai fito ya magana a kai ba. Saboda haka mu muna ganin kan cewa wanda yake da wannan matsayi, lallai ya zamanto gwamnati ta sake tsokaci, ta sake duba akan, saboda matsayi ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Ana so a samu wanda yake ba ruwansa da ɓangaranci, mai adalci ne, ba sani ba sabo akan abin da zai yi.